بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا مولانا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. وبعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin wannan masallaci mai albarka, Masjidi Ahbabu Rasul sallallahu alaihi wasallama, masallacin masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da yake nan ƙofar gidan Alhaji Sani Kamaru, a kusa da gidan rediyon Express a kan titin Lami da Kiristan a nan birnin jihar Kano. Muna ƙara gode ma Allah Tabaraka wa ta'ala da yake ba mu aran lokaci da lafiya domin tunatar da kayanmu a cikin littafinsa mai tsarki da albarka. Mai tsarki da albarka a cikin wannan wata na Ramadan a yammacin Asabar 18 ga watan Ramadan, hijirar shugaban mafiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga birnin Makka zuwa Madina 1447, daidai da 7 ga watan uku miladiya 2026. Muna ne cikin Suratu Ali Imrana a cikin wannan littafi na Allah Tabaraka wa ta'ala mai tsarki da albarka, inda za mu tashi akan aya ta 160 da nawa ne a ramma? Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ليقطع طرفا من الذين كفروا أو يكبتهم فينقلبوا خائبين. ليس لك من الأمر شيء أو يتوب عليهم أو يؤذبهم فإنهم ظالمون.
Allah Tabaraka wa ta'ala yake gaya mana faɗinsa baya da jiya an yi bayanin abin da ya shafi yaƙi na Badar a ƙarƙashin ayoyin da suka gabata wanda suke wannan cikin sura mai albarka ta Ali Imrana. An ɗan kawo daidai gwargwado, musamman ma dai jiya da take da alaƙa da ranar Badar da aka yi a tarihin musulunci, wanda yaƙi ne na farko wanda ya ɗaukaka sha'anin addinin Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda tun da aka yi yaƙin Badar alƙadarin kafirai da kafirci ya kare, a musulunci ya ta samun intishari, a yana ta yaɗuwa dukkan garuruwa, labari yana ishe musu kuma suna karɓar addinin Allah Tabaraka wa ta'ala. To sai Allah yake gaya mana a ƙarƙashin wannan aya, liyaqta a ɗarfan min alladhina kafaru, Allah ya ce ya yanke wasu jama'a daga cikin jama'ar da ba su imani da Allah ba, su ne kafirai. Aw yakhbitahum, ko kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya tozarta su. Tozarci shine a nan gurin ya karya alƙadarin su a filin yaƙi. Aw fayanqalibu ka'ibin, sai su dawo suna masu jin haushi, suna asararru da tabewa. Allah Tabaraka wa ta'ala da ya saukar da wannan aya, sai kafiran Makka da kafiran Madina na Yahudawa, Khazraj da Ausu, sai suka kama jin bakin ciki, suna damuwa cewar Annabi alaihi salatu wassalam ya galaba a kansu, kuma sai suka zo suna murna cewar an yi galaba a Uhudu akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma ba dan karya abin da manzon Allah ya kafa na sharaɗi ba, cewar masu maharba kar su sako, suka sako suka karya maganan manzon Allah. To sai yaƙi ya karye, wanda jiya mun yi bayani. Saboda haka Allah yake gaya mana wannan. To a lokacin sai manzon Allah sallama ya dinga yin addu'a, ko ya dinga abin da yake na alkunutu akan kafirai da wanda suke zaluntar addinin Allah Tabaraka wa ta'ala, yake alkunutu, bakin alkunutu a kansu. To sai wannan aya ta sauko wacce aran ma ya ja ta gaba, laysa laka min al'amri shay'un, cewar baya gare ka wani al'amari, wani abu daga cikin hukuncin Allah Tabaraka wa ta'ala. Aw ya tuba alaihim, ko Allah ya karɓi tubansu, aw yu'adhibahum, ko Allah Tabaraka wa ta'ala ya azabtar da su, fa innahum zalimun, su dai azalimai ne, sun zalunci kansu. Ma'ana a nan gurin abin dalilin saukar wannan aya, lokacin da wasu sahabban manzon Allah Sallallahu alaihi wasallama suka je wata rijiya za su sha ruwa, za su ɗibi ruwa, sai kafirai suka kashe su, suka yi musu kwantan ɓauna suka kashe su. Bayan da suka kashe su, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake alkunutu a kansu: Allah ka tsine wa jama'ar suwani da suwani, kabila kaza da kabila kaza, suwani da suwani, Allah ka tsine musu. To sai wannan aya ta sauka, Allah yake gaya manzon Allah al'amarin ba a hannun yake ba, idan a tsine musu, a yi musu ga a karɓi tubansu, ko kuma a yi musu azaba, al'amarin ba gare ka yake ba ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. To wannan malamai suka ce a ƙarƙashin wannan lokacin da suka zo baya da aka yi yaƙin Uhudu, wasu malaman suka ce ayat tana magana ne bayan yaƙin Uhudu. Manzo Allah yana addu'a yana cewa mutanen da suka karya wa annabinsa haƙori, suka karya masa kwalkwalinsa, ma'ana hular yaƙi ta ƙarfe, suka zubar masa da jini. Ibn Abbas, Ibn Mas'udin yake cewa ina gurin lokacin ina kallo kamar yadda manzo Allah yake bayani annabin da yake share jini akan fuskarsa lokacin da kafirai suka yi cutar da shi. To wannan shine ma'ana, sai manzo Allah yake cewa Allah ka tsine musu wanda suka yi wannan. To sai wannan aya ta sauka cewar al'amarin ba a hannunka yake ba. To idan muka ɗauka kuma al'amarin sai na Rasulullahi kafin nan yewa mutanen Ɗa'ifa addu'a, ko kafin yaƙin Uhudu ko kafin ma Badar, manzon Allah sallama ya je Ɗa'ifa ya ce su zo su bauta ma Allah wanda a garin Makka. A Ɗa'ifa sai suka kori manzon Allah, suka jefi manzon Allah, suka sa yara suka jima manzon Allah ciwo, rauni tun daga kan manzon Allah jini na zuba har cikin hukun sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. To wannan lokacin sai aka aiko mala'ikan duwatsu cewar ya Rasulullahi, kana so a yi musu ruwan duwatsu kamar yadda aka yi wa Abrahata ruwan wato tsairal ababil? Sai manzon Allah ya ce a'a, a basu ya Allah, fa innahum qaumun la ya'lamun. A basu, mutane ne wanda su ban san ni wane ne ba, a rabu da su kawai. To kuma sai da aka samu ta tsatsan mutanen Da'ifa an karɓi addinin Allah tabaraka wa ta'ala. To su ma waɗannan sai Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wa manzon Allah al'amarinsu ba akan ka yake ba, idan Allah ya ga dama ya karɓi tubansu. Malamai suka ce Allah ya karɓi tuban nasu, kuma daga baya aka samu jama'a daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun musulunta da dama wanda suka musulunta. To idan ka ɗauka siffar manzon Allah sallallahu alaihi matsayinsa na annabta, a koyaushe addu'a yake Allah ya yi wa mutanensa rahama domin ba san shi ba. Idan ka ɗau addu'ar annaba da suka gabata, ko misali irin ta Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, wanda yake cewa rabbi la tazarko alal ardi min al kafirin dayyara, ya Ubangiji kar ka bari a ban kasa daga cikin kafirai ko talli ɗaya. Allah kuma ya shafe su ya halakar da su. To amma kaga manzo Allah cewa yake mutane ne wanda ba san ni ba, da sun san ni ba za su yi min haka ba. Kaga ashe ba wanda zai san alaihi salatu wassalam ya kibin sa sai wanda ya zamanto tababbe. Ko da dai ba bi irin wannan ba, idan wanda zai jayayya ko ya karya maganar manzan Allah sai wanda ya zamanto bai san manzan Allah ba. Idan ka ɗauka tsohuwan nan da Annabi alaihi salatu wasalam ya wuce ta gurin da kabarin jikanta yake kodanta, manzan Allah yake ce mata ki yi haƙuri mana. Sai take cewa idan ba kai ne abin da ya same ni ya sama ba, da kai ne ba a sanya za ka yi ba. Ba ta san manzan Allah ba ne sallallahu alaihi wasallama. Shikenan sai ake bayan manzan Allah ya tafi ake gaya mata cewar ke baki san manzan Allah ba ne sallallahu alaihi wasallama. Sai take cewa ai bata sani ba. Sai ta tafi gidan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, tana zuwa take cewa manzan Allah ai bata san shi ba ne, kaza da kaza da kaza da kaza da kaza. Sai manzan Allah yake ce mata asabaru inda sadmatul ula, ai haƙuri yana nan a karan farko, da kin yi haƙuri da Allah ya baki ladan haƙuri da kuma jin kan shi abin da kika rasa. To kaga ashe kala biyu ne, idan wancan ne na fito na fito da manzon Allah, to mutum zai samu kansa a halin haulayi. Idan ma wannan din ne ta fuskar wannan, to mutum ne zai da na sani akan cewar bai san manzon Allah ba sallallahu ta'ala alaihi wa sallama. To saboda haka idan ka ɗauki wannan ka'ida ta juyawa Annabi alaihi salatu wasalamu baya, Allah tabaraka wa ta'ala ya gaya mana cewar ya zamanto cewar karya ka'ida ta manzon Allah laifi ne mai girman gaske. Saboda haka malaman fiqh suka ce a ƙarƙashin wannan aya sai manzon Allah ya dinga alkunutu ne a sallar asubahi. Da yake alkunutu, wasu malaman suka ce a A sallar la'asar ne, wasu suka ce a sallar azahar ne. To amma dai sabanin malaman rinjayen magana suka ce sallar asuba ne, wanda shine musamman malaman Kufa suke cewa manzon Allah ya yi sallah alkunutu a asuba ne, da ya asuba kuma daga baya sai ya daina yi. Wanda kuma daga cikin malaman Kufa akwai malamai daban-daban irin su Yahaya bin Yahaya Lais da kuma Lais bin Yahaya, wanda suke musamman shi Yahaya bin Yahaya Lais almajirin Imam Malik, wanda yake ba Maliki ne, wanda shi mutumin Andalus ne, Spain, wanda lokacin da ya zo makaranta gurin Imam Malik, wanda al'adar gari idan aka zo ko a da idan wata dabbar daji ta shigo gari za ga an tafi ana ta kallanta. To ana makarantar Imam Malik sai aka tashi gaba ɗaya giwa ta shigo gari aka tafi kallanta. A shi kuma Yahaya bin Yahaya Lais, sai Imam Malik yake tambaye sai ya kai baka tabbata, sai ce a'a, ai ba abin da ya kawo daga garin mu ba kenan, na zo in yi karatu ne. To ya zamanto haziki babban malami wanda makarantar Malikiya take ji da shi a cikin ɗalibanta, wanda kusan muwaddarsa ita tafi yaɗuwa, ma'ana hadisan da ya karanta wanda ake kiransu da muwadda, ita tasa ita tafi yaɗuwa akan ta sauran almajiran Imam Malik, wanda zaka je kusan mu ma da ita muke amfani, wanda da an karanta ka dace haddasani Yahaya an Malik. Wannan Yahaya shine Yahaya bin Yahaya Lais, mutumin Spain, Andalus, wanda ita Andalus an samu sun yi ilimi, an samu ilimin addini ya yi shura kafin a karya daular musulunci a garin, wanda duk da har yanzu dai abubuwan nasu ana samun addini daidai gwargwado a cikin ƙasar da malaman addini. To saboda haka a mazhabin Imam Malik, ko da yake dai Imam Sha'abi ya ce shi yana karhanta maganar da wanda suke cewar idan aka yi alkunutun manzon Allah da ya bari sunna ce wacce iya ƙayyadajjiya, iya abin da ya faru kawai na cewar idan bala'i ya faru kunutun nawazil, in bala'i ya sauko a yi alkunutu na lokacin da ya huce shi kenan. Amma dai wannan shi ya inkari maganar. Shi Imamu Yahaya bin Yahaya Lais yana kan da'awar cewar har ila yawmul qiyamati idan mutum ya ga dama, liman ko a karan kansa zai iya yin alkunutu a sallar asubahi, wanda kuma shine mafi rinjayen abin da dukkanin garuruwan da ake kan Malikiya ake kai. Za a ga da asuba liman ya yi shiru yana alkunutu. To a lokacin da yake addu'ar da yake yi sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, an samu hadisi daga Imamu Darul Qutni, Allah ya kara masa yadda, daga manzon Allah, daga Anas bin Malik, daga manzon Allah yake cewa, Anas dan Malik yake cewa ma zala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ya kunutu fi salatul ghadati hatta faraqa ad-dunya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai gushe ba yana yin abin da yake na alkunutu a sallar asubahi har sai da manzon Allah ya bar duniya. To kaga ashe hujjar Malikawa tana da ƙarfi, tunda Anas dan Maliku Allah ya ƙara masa yadda yake cewa bai gushe ba yana sallah a bayan manzon Allah, tunda hadimin sayyidina Rasulullahi. Wannan hadisi kuma Imam Darul Qutni ya fitar da shi da ruwa da wato riwaya ingantacciya, yana da ƙarfin inganci a gurinsa, a gurin Imam Darul Qutni. Wanda bayan haka an ƙara samun hadisi daga Abu Dawud Tayalisi, Allah ya ƙara masa yadda, amma dai a gurinsa shi hadisi ne wanda yake mursali, ba hadisi ba ne marfu'i ko maqtu'i, a mursali ne. Yake cewa lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kabilun da suka yaƙi sahabban manzon Allah sai musu addu'a, addu'ar da manzon Allah ya musu ta cewar kabila kaza Allah ya tsine mata, kabila kaza Allah ya tsine mata. To sai Allah ya turo mala'ika Jibrilu ya ce masa, ya Muhammad, ya annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, inna Allah tabaraka wa ta'ala lam yaba saka sababa, bai turo ka mai zabi ba, wala la'anan, Allah bai turo ka mai tsinuwa ba, wa inna ma bu'istuka rahmatan, Allah ya turo ka ne rahama ga mutane, walam yaba saka azaban ko uzaban, bai turo ka mai yin azaba ko mai nema wa mutane azaba ba. Laisa min al'amri shay'un, ya karanta masa wannan aya wacce aran ma ya ja mana ta laisa min al'amri. To a ƙarƙashin wannan sai ke cewa da shi ka faɗa Cewar Allah Tabaraka wa ta'ala yana koyar da kai addu'ar kunutu da zaka yi, ita ce: Allahumma inna nasta'inuka, ya Ubangiji ina neman taimakonka, wa nastaghfiruka, ina neman gafararka, wa nu'minu bika, ina yin imani gare ka, wa nakna'u laka, ya Ubangiji ina kwance igiyar bautar waninka, wa nakhla'u, ina kwance rawani na bautar waninka, wa natruku man yakfuruka, ya Ubangiji ina barin wanda ya saba maka. Allahumma, ya Ubangiji, iyyaka na'budu, gare ka nake bauta, wa laka nusalli, gare ka nake sallah, wa nasjudu, gare ka nake sujada, wa iyyaka nas'a, gare ka nake neman sa'a ya Ubangiji, ko wa ilaika nas'a, gare ka nake neman sa'a, wa nahfidu narju rahamataka, ya Ubangiji ina kankan da kai kuma ina neman gafara, ina neman rahamarka, wa nakafu azabaka, ya Ubangiji ina tsoron azaban nan taka aljiddu wanda take tabbatacciya, inna azabaka, haƙiƙa azaban nan taka ya Ubangiji, bil kuffaru, ga kafirai, mulhaq, mai saduwa da ita ne, ma'ana duk wani kafiri mai saduwa da azabar Allah Tabaraka wa ta'ala ne. To wannan ƙarƙashin wannan aya shine musamman mu Malikawa ake yin alkunutu a irin masallatanmu da suke kan mazhabin Imamuna Imamu Malik. To kaga ashe ba laifi ba ne yin alkunutu, sai dai alkunutun shine ana yi ne a bayan raka'ar ƙarshe a sallar asubahi, ma'ana bayan an dago daga ruku'u, ko ana karanta. Wasu malaman malikiya suka ce ko kafin ma a tafi ruku'u ana karantawa, ko a yi kafin ruku'u ko bayan ruku'u, duk ana a ɓoye. Wannan shine mafi rinjayen magana. To amma dai wasu malaman mazhaban Imamu Shafi'i, shi a ra'ayinsa ya ce eh, ra'ayin Imam Malik akan alkunutu a sallah asuba yayi, za a iya yi a bayyana ma. Ya ce to amma shi a ganinsa sunna ce wacce ta takaita kawai a iya lokacin da wani bala'i ya sauka. Wannan shine ra'ayin Imamu Shafi'i a kan wannan abin da yake na alkunutu a salloli, wanda ran nan kwanaki mun yi bayani akwai kunutun nawazil, shine irin wannan na saukar bala'i, a ce ana cikin halin musiba sai a yi ta addu'a Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi, wanda kamar yanzu ne da muke halin da muke ciki a Najeriya na kunci, na halin bala'i, na annoba, kashe-kashen mutane da sauransu. To tunda malamai idan sun yi magana hukumomi na bin suna kama, ko idan malamai suka yi magana ƙungiyoyin suna hana su yi magana akan abin da yake faruwa da kan shugabanni. To abin da yake mafi a min babin aula, a yi ta alkunutu, a yi ta addu'a, a yi ta sallama Ubangiji lamari. To amma dai duk da haka sai an tashi an yi aiki. Duk da haka aikin shine a canza zukata, mutane su gyara halayensu da ɗabi'unsu domin a samu al'umma kyakkyawa. Shine domin Allah Tabaraka wa ta'ala bai canza mutane kaɗai da yin addu'a su. Inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah ba zai canza mutane wani hali da suka kasance ba har sai su mutanen sun canza. Da ya mutane za su canza? Shine ka canza, ni na canza, shi ya canza, ita ta canza, duka mu haɗu mu canza, mu gyara halinmu, mu sallama lamarinmu zuwa ga Allah, mu gyara alaƙoƙin rayuwarmu a cikin auratayyarmu, maza su daina zaluntar mata, mata su daina ha'intar mazajensu. Sannan kasuwancinmu, mu gyara mu'amalarmu, mu kyautata alaƙar kasuwancinmu, mu kyautata alaƙar karantarwarmu, mu kyautata alaƙoƙinmu ga baki ɗaya. To idan aka yi wannan, an ɗauki hanyar gyara. Sai kuma a tashi tsaye wajen kyautata harkoki na ci gaban al'amuran rayuwa. Noma ne, kasuwanci ne, technology ne, abin da ya shafi injiniyar ne da sauransu, a bunƙasa wannan al'amura, a ce an samu matasa bila adadin a cikin waɗannan sha'anoni. Duk abin da yake a zamanance sai a dinga mai da shi a zamanance, kuma ya zamanto ya dace da addinin Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace. To wannan shine abin da ya shafi bayanin malamai a ƙarƙashin wannan aya. Sai Allah ya ce mi?
ولله ما في السماوات وما في الأرض.
Aran ko tunanin wani abu kake?
يغفر لمن يشاء ويؤذب من يشاء.
Na.
والله غفور رحيم.
Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa walillahi ma fi samawati wa ma fil ard, na ga Allah Tabaraka wa ta'ala abin da yake cikin sammai da kasai, mulkan wa khalqan wa abidan, masu bautar Allah a cikin sama da ƙasa da tsakiya da ko ina, mulkin ta yana ga Allah Tabaraka wa ta'ala wahidul qahhar. Allah yake gaya mana yake cewa yaghfiru liman yasha'u, yana gafarta ma wanda ya so, wa yu'adhibu man yasha, yana azabtar da wanda ya so. Wallahu ghafurun, Allah mai gafara ne, rahimun mai jin kai. To Allah mu ma ka gafarta mana, kai mana abuwa, ka karɓi tuban mu alfarma sayyidina rasulullahi, ba dan halin mu ba ya Allah. Allah ka yanta mu a cikin wannan wata, ka sanya mu daga cikin yantattun bayin da ake ba su kambu da lambar yabo a cikin wannan wata na Ramadana, alfarma sayyidina rasulullahi, ba dan halin mu ba dan aikin mu ba. Saboda haka wannan aya da aran ma ya ja mana tana nuni zuwa ga gafara Allah, da cewar su waɗanda suka yi wancan abu Allah in ya ga dama ya gafarta musu, kuma daga tsatsan nasa aka samu an musulunta. Sahabbai da dama irin su Amr bin al-Asi sun musulunta a ƙarƙashin wannan, tunda sun fito daga waɗancan ƙabilu da manzon Allah ya ƙoƙarin yi musu addu'a ta wato ta tutur cewar Allah ya tsine musu. To amma dai Allah ya gaya manzon Allah al'amarin haka, sai na Rasulullahi ya haƙuri, la'alla a samu daga tsatsansu masu imani, kuma gashi an samu din manya-manyan daga cikin sahabbai har ma da malamai tabi'ai da sauransu. Na'am, sai Allah ya ce mi.
يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا الربا لا تأكلوا الربا أضعافا مضاعفة واتقوا الله لعلكم تفلحون.
Allah Tabaraka wa ta'ala yake gaya mana ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, la ta'kulur riba, kada ku dinga cin riba, al'afan mudha'afa, ninkin baninki ko ninki baninkin.
نعم نعم
Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, la'allakum tuflihun, ko kwa rabauta ku samu tsira ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan ya faru ne a lokacin bayan yaƙoƙin da aka yi na Badar da Uhudu. To sai ciniki ya dinga shiga tsakani na fatara da aka samu.
نعم
Sai a ce to na zo yau aran ma gashi wannan kayana ne, carbina ne ko hulata ce na sayar ma. Sai aran ma ya ce a ba ni da kuɗi. A ce to yanzu ₦500 ake sai da shi misali. Shi to aran ma ya ce ai ba ni da kuɗi, kash ba ni da kuɗi, ba ka da kuɗi. Sai ya ce to tunda ba ka da kuɗi abin da za a yi, to yanzu aran ma ya zamanto cewar tunda za ka bayar watan gaba to 600 za ka bayar ko 700 ko 800 za ka bayar. To idan kai wannan to ya zama riba.
نعم نعم
Ita ce afan mu da afa riba wacce ta zamanto da ninkin ba ninki. To duk wanda ya wannan ya saba ma Allah Tabaraka wa ta'ala.
نعم نعم
Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa mu dace. To kaga wannan aya ta Allah Tabaraka wa ta'ala tana nuni zuwa ga haramcin cin riba.
نعم
Haramcin cin riba. Saboda haka Alkur'ani a gurare daban-daban ya gaya mana inda Allah yake cewa alladhina ya'kuluna riba ko la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas.
نعم
Allah yake cewa hakika innal ladhina ya'kuluna riba, waɗannan waɗanda suke cin riba, la yaqumuna, ba su iya tsayawa kyam da kafarsu, illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytan, sai dai kamar wanda shaytan ya shafe su.
نعم نعم
Ma'ana idan sun mutum yana irin kamar cuta ta farfadiya ko da mutum ya tashi a ga ya faɗi, to idan mai cin riba zai tsaya, ma'ana ran alkiyama kenan, sai dai ya tsaya kamar irin misalin wannan. Wannan shine abin da wannan aya ta Allah Tabaraka wa ta'ala ta kunsa. Saboda haka an samu wasu gurare da wasu faɗoɗin daban-daban akan waɗannan maganganu da dama akan cewar Allah Tabaraka wa ta'ala yana gaya mana yamhaqullahu riba ko wa yarbu sadaqa. Allah yana shafe albarkar da take cikin dukiyar riba. Duk dukiyar da aka tara ta da riba to ba ta da albarka, ko duk dukiyar da ake neman riba da ita ko ake hada riba ko ake wani abu na riba da ita, shine interest, kuɗin ruwa. To aran ma Allah ya shafa albarkarta.
نعم
Wani gun Allah yake gaya mana ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wazaru ma baqiya minar riba.
نعم
Ya ku waɗanda suka yi imani, ku ji tsoron Allah, ku nisanci abin da yake na riba. Fa in lam taf'alu, Allah ya ce to in ma kai dai ba ku ji tsoron nasa ba, In ma ba ku nisanci abin da yake na riba ba, in ma duk ba ku yi wani abu wanda yake kama da haka ba, Allah ya ce fa'adhanu bi harbin, a sanar da ku yaki, a sanar da duk mai cin riba yaki, a sanar da duk wanda yake tara dukiyar riba, to a sanar da shi yaki, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala, min Allah wa rasuli, daga Allah yaƙin da manzan Allah. A wa zai iya yaki da Allah? Ai babu shi. Wa zai iya fito na fito da Allah a ce zai gwabza? Waye mutum? Idan ka kalla, in Allah ya so ya ga dama kadai kawai sai ya wato haɗa mutum da fitina ta duniya, ya turo jindun daga junudin layi kawai, wata runduna daga rundunar Ubangiji. Misali, kaga idan Allah ya gana sai ya cuto, ya aiko wata cuta yan mitsitsiya wacce za ta addabi kowa, ta addabi duniya. Ba Allah ya turo corona ba, an yi cututtuka irin su. To idan Allah ya ga dama gaba ɗaya sai ya shafe irin wannan, sai a kawo wata cuta da za ta addabi kowa da kowa, sai a ce to an rasa gane maganinta. Ba kuma komai ba ne, kawai jundun ne min junudillah, kawai runduna ce daga cikin rundunonin Ubangiji. In Allah ya ga dama sauran nan kadai sai ya fitini mutanen duniya, ko kuda, ko wani dan sauro, ko wata ɗayar halitta kankanuwa, ko sai ya aiko ta kawai ta fitina al'umma. Ba kuma komai ba ne, wannan zai zama alaƙantuwa da halin mutane na cin riba ko saɓan Allah. Wannan shine abin da Allah Tabaraka wa ta'ala yake gaya mana. Saboda haka Allah ya ce idan ba a kula ba, to a sanar da yaƙi daga Allah da manzon Allah. To hadisi ya zo daga Allah Tabaraka wa ta'ala wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake gaya mana, la'ana rasulullahi sallallahu alaihi wasallam akilur riba wa ma'akula wa katibuhu wa shahidihi. Allah, manzon Allah ya ce Allah ka tsine wa mai cin riba da wanda yake wato ainihin rubuta riba da wanda yake shaida akan rubuta riba, ma'ana mai ba da kuɗin ruwa da wanda aka bema kuɗin ruwa da wanda ya rubuta aka tabbatar da kuɗin ruwa, duk Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsine musu. A wani hadisin ko sai na Rasulullahi yana gaya mana, ejtanibu, ku nisanci abin da yake saba'a mubiqat, abubuwa guda bakwai masu halakarwa. Na farko manzon Allah ya ce ashirk, shirka, hada wani da Allah, ka bauta ma Allah ka hada wani cikin bauta. Na biyu wa sihiri, shine sihiri a rama, wanda ake cutar da wani, a je a kashe wani ko a hana shi da aikinsa, a hana shi ne lafiya, sihiri. Na uku shine wa qatalun nafsul lati harrama Allahu illa bil haqq, kashe rai ba tare da haƙƙi ba. Sannan abin da yake na huɗu shine akhilur riba, mai cin riba. Sannan abin da yake na biyar shine akalu malul yatim, cin dukiyar marayu a ramma. Sannan abin da yake na gaba na shida shine abin da yake na at-tawalli yawm az, ma'ana juya baya a gudu a bar filin dagara ana yaki, ana cikin gwabza yaƙi mutum ya gudu ko ya shiga kura ba don ya gwabza yaƙi ba sai don ya kuya. Ko kuma na bakwai shine wa qazaful muhsanat, ka kalli mace wadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsare ta, ya tsare addinin ta, ya tsare mutuncinta, ka ce zina take. Ko ka ga mace ta wuce ka ce wa ya sani ma ko mazinaciya ce, wa iyazun billah. Mutane ba sa tsara bakunansu, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake gaya mana ko hadisin Mu'adh bin Jabal yake ce masa kuffa alayka hadha, ya zaro harshensa ya nuna wa Mu'adh bin Jabal harshen manzon Allah mai albarka, ya ce masa kuffa alayka hadha, ka kiyaye wannan. Wannan yake cewa yanzu harshe sai halakar da mutum. Manzon Allah ya ce kai canka, da yawa yawan mutane suna fada wutar jahannama saboda abin da harsunan suka faɗa ne. Manzo Allah yake gaya mana mutum falyaqul khairan aw liyasmut, in ba zai faɗi alkhairi ba ya shiru. In ka ga mace ta wuce ka ganta tana da dukiya ko wani abu ko wata shiga, ba ruwanka da yanke mata hukunci akan wacce ce. Wa ya sa ka? Allah Tabaraka wa ta'ala bai sanya mu ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace. Saboda haka ya zamanto daga cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yake gaya mana dirhamun riba ya akuluhu rajul wa ya'lamu ashaddu min 36 zaniyatu. Manzon Allah yake cewa dinare ɗaya na riba da mutum zai ci, ya san dinaran nan ko kwandala ɗaya da mutum zai ci, ya san cewar wannan kuɗin riba ne, kuɗin ruwa ne. Manzon Allah ya ce sharrin halin da ya faɗa na laifinsa ya fi mata 36 Ko 600 ko sama da haka da za su je su yi zina, saboda girman laifin cin riba. Mutane suna wasa da shari'ar Allah, mutane suna wasa da hukuncin Ubangiji. Mutum in ya ji an faɗi wannan fa sai ya ɗauka kawai tatsuniya kawai aka karanta, kawai an karanta ne an wuce. Wallahi hukuncin yana har zuwa ran alkiyama. Idan ka ba Allah yana nan ladan da ya ce zai tanada, in ka saba ma Allah hukuncin saban Allah yana nan.
نعم.
Allah ka kiyaye, Allah ka tsare.
آمين.
Me Allah ya ce a rama?
نعم. واتقوا النار التي أعدت للكافرين.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron wato ainihin wattaqun naral lati, wannan wuta da Allah Tabaraka wa ta'ala ya tanade ta lil kafirin, ga kafirai.
نعم.
Eh, ga kafirai Allah Tabaraka wa ta'ala ya tanadi wannan wuta. To kaga ashe ba ma'ana nunin da ake masu cin riba ku daina ci, ba fa dan ku Allah ya tanadi wuta ba. Kamar ana so a gaya mutum cewar in ka ga mutum a wuta musulmi tsogami ne kai shi da munafunci, ba wai dan shi aka yi wutar ba, a'a an tanade ta ne dan wa kafirai. Kamar yadda a gaban ayar baya Allah ya ce wattaqullaha la'allakum tuflihun, ku ji tsoron Allah ku daina cin riba ko Allah Tabaraka wa ta'ala ya rabautar da ku. An fahimta a ba? To ashe kaga idan aka ci riba to za a shiga wutar jahannama, Allah ka tsare.
نعم. آمين.
Idan ba a ci ba za a samu rabota. Shine ma'anar kawai bayani. To malamai sun yi bayani a ƙarƙashin wannan. Saboda haka ma'anarsa da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce an tanadi ita wannan wuta saboda kafirai, cewar an tanadi ita wannan wuta, Allah yana gaya mana a ji tsoron wuta musamman na farko saboda aiki wanda yake sa mutum ya rasa imaninsa. Shine na farko abin da yake na cin riba yana sa a rasa imani. Duk mai cin riba yau da gobe yau da gobe yana ci yana jin daɗi, watan wata rana zai ce kai ai to ai ba komai ba komai, sai ya dinga wawurar dukiyoyin mutane yana cinyewa. Ya cinye dukiyar wancan, filin wancan, komai zai zama shine handima, ta handime kayan mutane. To ya zama daga cikin wanda suke saba ma Allah Tabaraka wa ta'ala. Sannan abu na gaba shine daga cikin abin da yake sa a rasa imani shine uququl walidai, saba ma iyaye. In dai mutum zai saba ma iyayensa to Allah ya ce ka ji tsoron wutar Allah Tabaraka wa ta'ala. In dai za a saba ma iyaye, an samu ruwayar hadisi ko da dai ba ta da inganci akan hadisin Alqamata wanda ya zamanto a ruwayar hadisin an ce yana saba ma mahaifiyarsa, sai zo mutuwa, shi ko mutumin sai na Rasulullahi ne, sahabin manzon Allah. Sai manzon Allah aka gaya masa cewar Alƙama ba shi da lafiya. Manzon Allah ya ce a je alaƙana masa shahada. Aka je aka laƙama wa Alƙamata shahada, sai ya kasa furtawa, akai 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 ya kasa. Sai aka zo a gaya manzon Allah, sai manzon Allah ya ce ku je ku gaya mahaifiyarsa, ko dai ta yafe masa ko ya shiga wuta. Da aka je a gaya mata sai ta yafe mai, ana lakana masa shahada sai ya karɓa. Ko da dai malaman hadisi suna kalubalantar wannan hadisi ta fuskoki daban-daban. To amma dai mai saba ma iyayensa ya sani ya ji tsoron shiga wutar Allah, domin Allah ya gaya mana, manzo Allah ya gaya mana wanda ya saba ma iyayensa wuta ce zai shiga. Allah ka tsare, Allah ka raba mu da iyayenmu lafiya. Sai abu na gaba shine abin da yake na wato yanke zumunci. An samu a ruwaya Abu Hurairah ta Allah ya kara masa yadda wata rana yake cewa duk wanda ya san yana yanke zumunci ya tashi ya bar nan gurin, domin manzon Allah ya gaya mana cewar duk wanda yake duk gurin da ake yanke zumunci rama a gurin aramma. A ce wannan guri ana saba ma Allah Tabaraka wa ta'ala da zumunci, ba a sa da zumunci, to manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce rahamar Allah Tabaraka wa ta'ala ba ta sauka a wannan guri. Allah ya sa mu dace. Saboda haka sai abu na gaba shine ha'inci, cin amana a cikin amincin da aka baka. In dai za ka ci amana to wuta ce makomarka, in dai baka tuba ka canza halinka ba. Saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗi wannan. Sannan mafi girman abin da yake raba mutane da imani shine abin da yake na zulmun lil ibadi, zaluntar bayin Allah Tabaraka wa ta'ala, tun daga shugabanni har izuwa na ƙasa. Duk wanda zai zalunci bayin Allah Allah Tabaraka wa ta'ala wuta zai sanya shi. Allah ka tsare. To Allah yake gaya mana wattaqun nar allati uiddat lil kafirin. Ku musulmai, ku masu imani, ku mu'minai, ku ji tsoron shiga wutar Allah. Ba dan ku Allah Tabaraka wa ta'ala ya tanadar da ita ba, dan suwa ya tanadar da ita? Lil kafirin. Ku aljanna can Allah ya gaya mana cewar ya tanada aljanna ko wa amilu salihati illa man taba wa amana wa amilu salihat, wanda suka yi tuba suka yi imani suka sallama lamarin su zuwa ga Allah, dan su Allah ya tanada aljanna.
نعم. نعم. إلا من تاب وآمن وعمل صالحا فأولئك يدخلون الجنة.
Su za su shiga aljanna in ji Allah.
نعم.
Ashe kaga wanda ba haka ba ya zai shiga aljanna? Aljanna ba ta mai rabo bace, kamar yadda Bahaushe yake faɗa.
نعم.
Na sha faɗin wannan, aljanna Bahaushe yana ta mai rabo ce, ai komai wai ba komai, wai ba su da wuta ba su da aljanna, wai malamai ake gaya wannan. To duk wanda yake faɗin wannan ya saba ma Allah Tabaraka wa ta'ala. Faɗin cewa ma aljanna ta mai rabo ce saban Allah ne, don ya saba da abin da Allah ya faɗa. Allah ce ya tanade ta ne dan wa muttaqai, masu tsoron Allah, masu aikata aiki na ƙwarai.
نعم.
Wuta kuma Allah ya ce ta suwa ce uiddat lil kafiri, dan kafirai.
للكافرين. نعم.
To Allah ka tsare, Allah ka sanya mu daga cikin muminai masu imani, masu tuba da sallama lamarin su zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala.
آمين.
Saboda haka wannan aya tana nuna mana da gargaɗi akan wato ainihin wanda suke saban Allah. Saboda haka sai Allah ya ce mai aran ma.
نعم. وأطيعوا الله والرسول لعلكم ترحمون.
Allah ya ce wa atiullah, ya ku muminai masu imani, ku ba Allah Tabaraka wa ta'ala war rasula da manzan Allah, la'allakum turhamun, ko kwa samu abin da yake na gafarar Allah Tabaraka wa ta'ala, kwa samu jin kan Allah Tabaraka wa ta'ala. An samu ayoyi da dama da suke nuni akan cewar bin Allah shine bin manzan Allah, bin manzan Allah shine bin Allah.
صلى الله.
Maganganu da ayoyi da hadisai da dama. Allah yana ce mana mai yuti'ir rasula faqad ata Allah. Duk wanda ya bi manzan Allah ai ya ba Allah. Dama mai manzan Allah yake umarni da shi, ai a bauta ma Allah ko an ta'budullah, a bauta ma Allah, wala tushriku bihi shay'a, kada a saba masa a hada shi da wani abun bauta.
نعم. نعم.
Wa bil walidaini, su kuma iyaye ihsanan, a kyautata musu.
إيه.
Duk wanda baya kyautata iyayensa ya taɓe ya halaka. Allah ka tsare, Allah ka kiyashe mu. Saboda haka wani gurin kuma Allah Tabaraka wa ta'ala yana gaya mana qul ati'u Allah wa rasul. Abun nan a nan gurin malaman mu suna gargaɗi. Wannan gaba da Allah yake ta wa ati'u Allah wa ati'u rasula, abun dan juma ne da dan jumai. Ma'ana kalmar Allah tun da ya haɗe kai baka isa ka raba ba, kuma kar kai gangancin raba, a komai ba za su taɓa rabuwa ba. Ka duba girman kishi na Allah da baya son abu haɗa shi cikin bauta da wani. Ka duba girman kishi na Ubangiji, amma ya haɗa sunansa da na manzan Allah, adafinsa da adafin manzan Allah. To ya kamata mutum ya shiga taitayinsa. Mutum ba zai imani ba sai da manzan Allah. Mutum ba zai shiga musulunci ba sai da manzan Allah. Mutum ba zai kira sallah ba sai da manzan Allah. Ba zai ikama ba, ba zai kaza ba, zai kaza. In ya ce Allah sai ya ce manzan Allah. Ashe kaga abun kawai sai dai a yi shiru. Allah Tabaraka wa ta'ala ya riga ya haɗe ya faɗa tun fil azal. Saboda haka mutum sai ya yi shiru. Na'am, to Allah Tabaraka wa ta'ala ya saka da alkhairi. Masha Allah. Saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya jingine wannan faɗi nasa ya ajiye faɗa. Ashe kaga duk wanda zai saba ya kauce ma wannan faɗi na Allah Tabaraka wa ta'ala ya saba Allah Tabaraka wa ta'ala.
نعم. نعم.
Kaga idan ka ɗauki wannan ka'ida da ita ne kuskuren da an samu malamai da dama, wasu daga cikin malaman da suke ayyara kansu a matsayin Ahlus sunnati wal jama'a. A zamanin manzon Allah sallallahu alaihi, idan aka tambayi manzon Allah, ko in muka ɗauki hadisin Jibrilu ma alayhi salatu wasalam da ya zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tambaye shi kaza kaza kaza, da ya tambayi manzon Allah wasu gabobin sai ya ce Allahu a'lam, ko Allah shi ya bar wa kansa ne.
نعم. نعم.
To akwai guraren da kuma idan aka tambayi manzan, aka tambayi sahabban manzan Allah a gaban manzan Allah, ko in manzan Allah ya tambayi sahabbansa, sai su ce masa Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah da manzansa su suka sani. To wai sai wannan malamai su ce wai an yi shirka, wai a tunda manzan Allah a zamanin sa ne ya faɗa shikenan ba za a ci gaba da faɗa. To waye ce kar a ci gaba da faɗi? Allah ne ya ce kar a ci gaba da faɗi? Manzan Allah ne ya ce kar a ci gaba da faɗi? To kaga kuskure kenan. To saboda haka bin Allah shine bin manzan Allah, Qul in kuntum tuhibbuna Allah, manzon Allah za a bi sallallahu alaihi wasallam. Haka manzon Allah, haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce manzon Allah za a bin an ce ana son Allah. To sai Allah ya gaya mana in an man yuti rasula faqad ata Allah, duk wanda ya bi manzon Allah to Allah ya bi. Wa ma atakumur rasula fakuzu, duk abin da manzon Allah ya zo muku da shi, ya zo da shi mu karɓa. Wa ma nahakum anhu, duk abin da ya ce kar ayi to a nisance shi. Kaga ka'ida Allah Tabaraka wa ta'ala. To ya zo a cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa man ada'ani faqad ada Allah, wanda ya bi ni ya ba Allah, wanda ya biyayya ya da'a gare ni, da'ar manzon Allah ita ce da'ar Allah. Ma'ana da biyayya ga manzon Allah shine biyayya ga Allah. Wa man asani faqad asalla, wanda ya saba mini ko ya saba ma Allah. Haka manzon Allah ya faɗa. Annabi al-arabi al-qurashi zamzami al-maki tahami sahibul wajhi al-jamil wal khadd al-asil sallallahu alaihi wa sallama qahir al-mudadin mubid al-kafirin wa qatal al-mushrikin sallallahu alaihi wa sallama. To wannan shine manzon Allah. Yace bin sa shine bin manzon Allah, bin sa shine bin Allah, saba masa shine saba wa Allah sallallahu alaihi wa sallam. Yake cewa kullu ummati, dukkan al'umma ta inji manzon Allah, yadkhuluna aljannata, za su shiga aljanna. Wallahi da manzon Allah iyalan ya tsaya har kafirai sai sun shiga aljanna da rahamar manzon Allah, da Allah ya bi manzon Allah. Da ya ce kullu ummati yadkhuluna aljannata, da iyanan hadisin ya tsaya, wallahi har wanda ba musulmi ba sai sun shiga aljanna. Amma sai manzon Allah ya ce sallallahu alaihi wasallama illa man aba, sai wanda ya ki. Sahabbai suka ce ya rasulullahi wa man ya aba, wane ne wanda zai ki shiga aljanna? Wannan sai sha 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 sai su shine zai ce ba zai shiga aljanna ba. Sai manzon Allah ya ce man atani shine zai shiga aljanna. Arama wanda ya bi ni shine zai shiga aljanna, wanda ya saba mini to wannan shi wuta zai shiga. Wa iyazun billahi, Allah ka tsare mu, Allah ka kiyashe mu, Allah ka ba mu, ka sanya mu daga cikin wanda za su shiga aljanna, ka sanya mu daga cikin 'yan al'ummar manzon Allah da manzon Allah zai ceta sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ba mu taimakon manzon Allah duniya da lahira. Allah ka sa manzon Allah su salama ya taimake mu, ya amfanar da mu a duniya da lahira. Alfarmar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wanda yake ganin manzon Allah ba zai amfanar da shi ko ba zai taimake shi ba, iya ma kai imani kai musulunci ma ka samu taimakon manzon Allah. Domin da ba dan ya kama addinin ba, da tuni muna na yanzu ba san me za mu bauta ba, tsimbirbura za mu bauta ko kaza ko kaza, da tuni abin da ake kenan. Amma taimakon manzon Allah addinin ya zo gare mu, tunda manzon Allah ya mai alkawari, ya addu'a ya ce Allah ya wanzar da addinin, kuma addu'a manzon Allah take shafar mu. Ba dan addu'ar manzon Allah ba taimakonsa ba za mu zauna mai karatun nan ba. Ko? To Allah mun gode ma. Ya Rasulullahi, Allah ka saka masa da wasila da fadila fil jannati. Ka bashi liwa'il hamdi, matsayi da matsayi abin yabo. Allah ka tashi manzon Allah a wannan matsayi. Dai manzon Allah ya gama mana komai, ya gama komai a cikin addinin da ya kawo mana shi. Mu yanzu kawai banza muke ci, wallahi. Wallahi banza muke ci a addinin nan. Wace wahala muke wa addinin? To Allah ka san, Allah zai ka yafe mana. Masu aikin tun sun gama, malamai da suka yi ƙoƙari har izuwa kan manzon Allah sun yi ƙoƙarin su. Mu yanzu kawai dai a ɗauka a fasa baki, amma malamai magabata sun gama aikin su. To amma idan marasa mutunci matasan zamani suka tayi, tun daga malaman zamanin su ba za su ƙyale ba, sai sun tawa hakan su Imam Malik, sai an ce ba su yi kaza ba su yi kaza, banda aikin da suka yi. Allah ya sa mu dace. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah Tabaraka wa ta'ala ya girmama shi, ya sharrafa sha'aninsa, ya girmama alkadarinsa. Har ma annabi Adam yana cewa Allah dan wanda ka haɗa sunanka da nasa, Allah ka kai mun afuwar cin ganyen bishiyar nan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda manzon Allah Allah Tabaraka wa ta'ala ran alkiyama, ai mun yi bayanin ran yayi masa Dukkanin tagomashin da zai masa haka na a duniya. A rama mai Allah ya ce.
نعم. وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة أرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين.
Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa wasari'u, ku yi gaggawa, ku yi gudu, ila magfiratin min rabbikum, zuwa ga rahaman nan ta Ubangijinku, wa jannatin, da wata aljannatai, arduha, girman fadinta da girman darajarta da kimarta, arduha samawati wal ardu, kamar girman sama da ƙasa take. Uiddat lil muttaqin, kun ji ba? Allah ya tanade ta ne ga masu takawa. Su wane masu takawan nan? Mu'mine. Ba ci aka yi an tanade ta ba lil faizina, masu rabu. In ma an fassara ma'anar da haka, a'a, in ma da can in ka ji Allah ya ce lil faizina, to masu rabon ba wai ma kawai a ce aljanna ta mai rabo, ka gama dan iskancinka, ka gama rashin mutuncinka, ka ce wai ta masu rabo bace. A'a, ko da dai za a shiga aljanna, manzo Allah zai ce ta har cikin wuta za a je, wanda yake da la ilaha illallah za a ceto shi. To sai an gama mutum kamar yadda ake tsoma ganyen shayi a cikin tafasasshen ruwan zafi dan ya zama jako. To a nan ma ya tsotsoma shi, in ma za a shigar da mutum aljanna ya shi dan gwangwanke. Manzo Allah ya ce mutum zai zama yana kauri kaurin jahannama. Allah ka kiyashe mu, Allah ka tsare. Da wanda abin da ake jin tsoron kenan ai, a ce ma an dan doshi inda ma jahannamar take, abar da take fuffuka, take jijjiga, take son a ce a zubo mata mutane, a zuba mata mutanen, a zuba mata duwatsu, amma jijjiga take, tana kalkalkalkal. Allah yana halimta la'atu halmin mazid, kina buƙatar daɗi saboda Allah. Amma bawa ya ce wai ita yake so. Dama manzon Allah ya faɗa a hadisin da Bukhari ya rawaito cewar ku yan al'umma ta fa kamar misalin wato ƙwari ne, mutum ya hura wuta, ƙwarin da suke bin haske za ga sun zo suna gaggawar shiga wannan wutar, ko ana kakkare su kan su shiga. Kamar misali kwaikwaye irin na zamani, kana buɗewa za ga ƙwarika sun mutu. To irin wannan manzo Allah ya ce al'umma ta ina jawo ku daga shiga wuta, amma kuna bubbuga kuna fusga, ku sai kun shiga wuta, in ji sai na Rasulullahi. Me yake damun al'ummar manzon Allah ne? Wutan nan fa ba dan mu Allah ya halicce ta ba fa. Allah ka tsare mu da ita. Ta duniyan ma ba dan mu dan sarrafa mu dan yi abinci a dan dafa shayi ba, kai ina ruwanka da ita? A ramma ba dan a dafa tuwo a yi sauran wannan ba. Ta duniya ka ga yadda in ta kama mutum fa, wa iyazun billah, in mutum ya ƙone ka ga abun ba kyan gani, kai kanka in ka gani tsigar jikinka tashi take. Kai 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 kai, wuta ba ta da daɗi, ba ta da daɗi. Wanda idan mutum wuta ta kama shi a duniyan nan sai ga gwammace ma ya mutu, gwammace ma ya koma rahamar Allah, saboda azabar da zai fuskanta. Ko kaga shi sa fa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya ce ma Annabi Ibrahimu, ya ce wa wuta kuni bardan, da iya nan kadai aka tsaya bayan ita wutar bata ci Annabi Ibrahim ba, to sanyin da aka ce sai ya cutar da Annabi Ibrahim. To sai Allah ya ce wasalam, da aminci ala Ibrahimu, ga Annabi Ibrahim. To wuta ba ta da daɗi, wuta abace wacce sai a hankali. Kuma a haka fa a cikin kaso 1000, kaso ɗan ɗigo aka ɗan ɓuntuno a cikin wutan lahira, aka ɗan ɓuntuno ‘yar miɗiɗi a cikin ɗigo ɗayan 1000 aramma aka ba mu, aka ce mai amfani da ita. Wa iyazu billahi. Yanzu kwanan nan akwai wasu wanda suka ƙone da wuta su huɗu, wanda biyu suka rasu, Allah ka ji kansu, Allah ya gafarta musu. Wanda abun mamaki aramma, ɗayan yana kwance ca yake a kawo masa alkur'ani zai karanta, ɗayan ca yake yanzu ƙarfe nawa, shi zikiri zai lokacin zikirin juma'a ko wazifa. Wallahi yana kan gadon asibiti gaba ɗaya ya ƙone, amma abin da yake magana ambatan Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah kuma ya karɓi rayuwarsa. Allah ka ji kansu gafarta. Wuta ba ta da daɗi, sai ga mutum ya kwailai. Allah ka tsare duniya da lahira. Su kuma kafirai da Allah ya tanadar musu ita, in ba su tuba ba, sun mika wuya, sun sallama lamarinsu zuwa ga Allah, to Allah ka nannaga musu ita a duniya da lahira.
E mu dai Allah ka nisance mu da ita, amma su in suka ƙi imani, suka ƙi addinin Allah, suka ƙi wato bauta ma Allah, to Allah ka nannaga musu ita. Amma mu Allah ka nesanta mu da ita, alfarma sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka Allah ya ce lokacin da wannan aya ta sauka, sai mushrikai suke cewa kun ji wai cewar wai aljanna wai girmanta kamar girman sama da ƙasa, to a ina haka za ta kasance?
Na'am.
Kun ji ba? Su gani suke aljanna kawai an faɗa da Allah ya ce akwai lambu, ko lambu Allah ya tanade shi a ƙasansa akwai tajrimin ta ce lana haru, gashi nan gashi nan, koramar zuma, koramar zamzam, koramar alkausara, koramar nono, koramar madara, duka koramomin nan, koramar shayi, duk gasu nan, hadda ta ɗan ta matsitsi ma na ga wancan yaron iya kallo na, duka hadda su akwai, duk za a sha insha Allah. Eh, wani malami yana shi ta giya zai sha, to duka dai aljanna ba abin da babu. Eh.
Tunda mutum yana shan kunun aya da ko ai yakan ɗanɗana komai.
To aran ma ya ce akwai kunun aya ma a ci, to shi abin da yake rin aran ma ke shi kuma kunun aya.
Allah ya saka.
Eh, to duk Allah zai tabbata, zai tattara ya baiwa musulmai ne a lahira a aljanna. Fiha, a cikin aljanna, manzon Allah ya ce ma la ainun ra'at, akwai abin da idan dina ba su taba gani ba, wala udhunun sami'at, kunne wannan kunnen bai taba jiyowa ba, zuciyar dan adam ba ta taba halarto abin da yake cikin aljanna ba.
Na'am. Na'am.
Dan kaji an ce a cikinta akwai abin da yake kama da na duniya, tufar duniya, da mangwaron duniya, da gobar duniya, da inibin duniya, da kazaɗin duniya, to wallahi kawai kama ce aka faɗa a suna, amma ɗanɗano da daɗi wane mutum, ai ba a bema yaro mai kima. Eh, haka abin yake a aljanna. A amma ba kowa inda ya shiga aljanna za a bashi. Eh, kowa zai ci, zai more. Kamar yanzu an sha ruwa, duk da ba ibada azumi a can, ka ce ka yanzu ni abin da nake so dan shayi shayi ko dan kunu kunu, to kawai sai ka gansa ya gangaro gaban ka, sai ka gashi an kama shi. Akwai kuma wildanun mukalladun a cikin aljanna, akwai 'yan saffa saffan yara, 'yan kyawawa masu kyan gaske. Yi har da lilo a aljanna. Wata tsohuwa an ce mata a cikin za a shigar da kowa cikin aljanna irin yanda yake, sai ta kama kuka cewar ai za a shigar da ita yanda ta tsufan nan, jijiyoyi sun mummurɗu mata, gagashin kanta ya burbura kamar ta ce anya abin sai ya daga mata hankali. Take tambaya, mala ya ce a ai ba haka ake, abin da ake nufi cewar za a shigar da aljanna, za a da mutum kamar ɗan lokacin yana shekara 15 zuwa 25, yana ci da samarta, ga kyau ga ƙaye, to kamar haka za a shigar da mutum aljanna, ba za a sa shi a halin tsufansa ba. Eh, haka haka duk wanda ya mutu komai tsufansa za a da shi kamar ɗan shekara 10, kuma ba tsufa aljanna, ba bauta, ba azumi, ba sallah a rama. Tilawa qur'anin duk a nan ake cewa a yi ta, a yi ta, azumi, sallah duk a nan za a yi.
Gaskiya.
Shi yasa mai wayo sai ya yawaita ayyukan alkhairinsa don ya samu matsayinsa a can mai girma. Mara wayo kuma sai ya zauna kasala a can aljanna, ya gan mu can, ga mu can muna da matsayi mai girma ni da aran ma.
Allah ya tabbatar.
Amin dan sai na rasulullahi. Amin amin. Sai ya ga can muna da matsayi mai girma dukan mu, Allah ya tabbatar da mu. To saboda haka sai zamanto cewar Allah ya ce ya tanade ta ne ga masu takawa, muttaqai, masu tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala.
Na'am.
To wannan aya tana da faɗi, insha Allah za mu dakata akan ta arama. Gobe insha Allah sai mu tashi akan labarin aljanna, dan aljanna ta daɗin ta, labarin ta yana da daɗi, al'amarin ta yana da girman gaske.
Allah ya saka.
Wato aran ma aljanna kamar yadda hadisin can ya nuna mana ma la ainin ɗin nan. Qala rawi, Allah ya ji kansa ya gafarta masa, ya ce zuwa in kana neman 'yan iskan aljanna to su ne. Ya ce idan ya je ran aljanna sai ya je yawai majalisin annabi da mayin ɗinsa road master, wai zai kotsa a gaban majalisa annabi, fada annabi, zai a ce waye wancan yi wannan abu, sai a ce wai kala rawi ne, su ne yan iskan aljanna. Kuma aljanna ba wani ɗan iska, ba ɗan iskan aljanna, sai dai kawai dai babu wani abu wanda za a ce gashi wani wanda ba haka ba. Ko arama duk wanda ya sha giya aljanna ba shi a ta lahira, duk wanda ya sha taba aljanna, wiwun duniya ba shi a ta aljanna. Duk abin da ka sha na duniya in dai Allah ya hana, to babu kai a lahira.
Iya mu kadai da ba mu sha a duniya ba, mu Allah ya tanadar wa a can. Aramma, na san za ka sha giya aljanna.
Allah tabbata. Insha Allah.
Eh, to Allah ya tabbatar. Amma dai ta duniya Allah ka tsare mu.
A shiga can.
Eh.
A shiga ɗin kawai.
Aramma ya ce a shiga dai kawai. To Allah ai duk aramma ai Allah ya ba, in Allah ya yarda muna da compound, muna da kyakkyawa.
Insha Allah. Insha Allah.
Haka ake son mumini ya zama. Bainar ragabati wal khawf, tsakanin kwaɗayi da tsoro, kafirin jayar da kwaɗayin. To mun Allah ya yarda mu kamar ma mun shiga aljanna.
Insha Allah.
Ran da za mu zo a gidan aljanna muna nuno wane ai gashi can unguwar su wane kaza. Eh, kuma adadin matan da kake so a ran ma aljanna, musamman da kake hafizin Qur'ani, adadin tilawarka, adadin girman matan da za a baka. Ran alkiyama Allah zai ce hafizan Qur'ani su matso, su matso. Suna ina? Su ne ahalullahi wa khassa, mutanen Allah. Zai ce su karanta alqur'ani, iqra warqa warattil, su karanta, su raira, su rattala alqur'ani. Idan suka yi wannan ya ci to aran ma ne karanta, an bashi mata guda 70,000 na aljanna. Eh.
Da zai da gobe zai bi daɗi.
Allah ya karɓi ibadunmu, Allah ya ji kanmu, ya gafarta mana.
Amin amin.
Allah ka haɗa mu alada.
Allah ya saka da alheri.
Aran ma ya ce a nan lokaci ya cin mana.
Allah ya saka da.
Malamin mai ilmin Qur'ani wata nan wa tafsir, Allah ka saka musu da gidan aljanna.
Amin amin.
Iyayenmu Allah ka gafarta musu, mu da namu suke raye da wanda suke raye Allah ka raba mu da su lafiya.
Amin.
Alfarma sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Akwai tambaya?
Masha Allah, karamakallah.
Na.
Dangane da annika, shi mutum in ya tashi neman aure, sai misali ga budurwa ga bazawara.
Na. Eh. Na.
To musulunci wanne hadisi ya fi ba da ya inganta cewa hakan
Eh. Eh. Ka san shi musulunci komai yana da hikima a ciki. Musulunci yana da hikima a cikin faɗinsa komai. Idan muka ɗau hadisin manzo Allah sallama yana cewa ku auri 'yan mata, ku auri bikhir 'yan mata, tula'ibuka wa tula'ibuha, kai wasa da ita ta yi wasa da kai, domin ta budurwa ta fi daɗin soyayya. Eh, amma idan a hikimar musulunci kenan, idan mutum yana da wannan, idan ko mutum an mutu an bar masa 'ya'ya, ko yana da 'ya'ya ko kuma yana da ƙanne ƙananu, ba shi da wanda zai kula masa da su, sai mu ɗau hadisin Abdurrahman bin Auf, in ban manta ba, da manzo Allah yake ce masa ya auri bazawara wacce za ta kula masa da wato abin da, ko kuma in ban manta dai gaba hadisin ba, Abdurrahman, auren Abdurrahman bin Auf ya auri bazawara, manzo Allah yake ce masa ya auri budurwa. To a musulunci abin da idan muka ɗauka ya yi hikimar cewar mutum ya auri bazawara in yana da ƙannai ko yara da za a kula masa da su, ita bazawara za ta iya wannan saboda ba za ta yi kuskuren ƙoƙarin abin da ta rabo gidan mijinta da shi na baya ba ta ƙara yi wannan kuskuren a gidan gaba ba, za ta yi ƙoƙarin kula. Ita kuma budurwa ba ta san wannan ba, ita yanzu abin da ta yi ta so a yi mata soyayya, a nuna mata so kawai, ita abin da ta yi ta so kenan. Eh, amma dai mafi rinjayen wannan an fi so a auri budurwa. Eh, ba wai ina cewa kara auri zaura ba, a auri zaura a kyautata musu. Manzo Allah ya ce akwai alkhairi a cikin auren zawarawa, akwai albarka mai tarin yawa aran ma a cikin auren zawarawa. Ya kamata in hizba za ta yi aran ma ka je a baka. Allah ya sa mu dace. Eh.
Allah ya tabbata da
Na'am, na'am.
Shi ma ba ƙari.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه واولاده وازواجه وذريته وآل بيته واصحابه وانصاره واشياء يوم بيوم تنبيه ما بسنه. سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.